Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ai partagen bidiyo, ai liking ɗin bidiyo. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo ku yi saurin ganin shi. To alhamdulillah, kamar wannan takarda da za ku gana kahi maku, takarda ce wadda Burkina Faso ta hidda special ta cewa duk wani organisation international wanda ga kula da ciwon malaria ta tsaida shi. Masu kula da malaria, rashin lahiya da ake cema malaria, ne da suke ce mishi ma da Hausa malaria. To duk wani organisation international masu kula da malaria, Burkina Faso ta tsaida shi saboda wasu dalilai. Yanzu waɗannan ƙasashen wa abin da ya sa da kai muku wannan takardar saboda isar da saƙon waɗannan ƙasashen namu duka gaba ɗaya. Waɗannan ƙasashen namu sun shiga wata hanya ta neman inci, ko a mutu ko a rai. Wannan shine kuma ba gudu ba ja da baya. Il faut que mu gane kayan sabko tun da dare na aka shirin su. Kayan da zaka sabko da su, to ka shirya su tun da dare ka aje. Saboda haka abin da yasa na kai muku wannan takardar shine zuwa ga ƴan uwana ni ma ƴan Niger. Yau kowa ya kwana da shiri. Duk wani organisation international wanda ya hada da Turawa ko ba na Turawa bane, wanda muka ga baya da wani unhwani, shugabanni suka diba baya da wani unhwani, ko kuma akwai wata cuta da aka nihin aima 'yan Niger a cikin shi, sun iya tsaida shi ko a wani lokaci. Kenan kai in Allah ya sa yau cikin bidiyon ganau ka tsinci kan kana aiki bayan wata ONG wadda yake ta Turawa ce, to kai tattalin kai shiri tun da nesa. Ba na ce za a tsaidawa, kuma tana yiwu a tsaida, dan duk wadda duk organisation kin da aka diba, duk wata ONG aka diba aka gabata da wani unhwani, ko kuma ga matsalar da take son ta kawo mu ƙasar mu ta Niger, gwamnatin Niger na iya tsaida ta ko da wani lokaci. Kada ya faru kuma ka hito ka ce ku komo kuna wani regroupement, a mu za muna mu marshi ba mu yarda ba, kaza kaza, babu zancen wannan. Kenan dan haka ya san ce muku kayan sabko da ranar aka shirin su. Yau idan kana tare da su, duk abin da ka san ana biyan ka, to kai ƙoƙari ka samu wata hanya kai ma yadda zaka san zaka biɗa ma kanka makawa ta gobe. Idan baka da, koda Allah Ubangiji ya sa kana da wata gona ne wadda kaga zaka iya noma rani da ita, kai ƙoƙari a ce ka gyara ta. Dan yau ba abin da muke son ɗan Nijar su sama gaba kamar noman rani. Dan muna so a ce masu kuɗi su sa hannunsu dumu-dumu cikin noman rani, kamar yadda muka ga ana yi noma ko na wani lokaci, masu kuɗi ne ga noma yau, ba talakawa ba. Da haka kamar yadda kuke ganin nan, muke son kowa da kowa ya mai da hankali ne, kada ta faru kuma mutum ya ce a'a, ai saboda mi za a yi haka? Kenan yana da shawa in ka ga an ce gemen dan uwanka ya kama da wuta, kai ma ka sa naka ruwa. Da haka ƴan uwa, ya kamata ni wannan bidiyon na cewa abin gane sanarwa ce zuwa ga duk wani ɗan Nijar wanda ya san yana aiki ƙarƙashin wata ONG ta wanda ya san tana da hannun Turawa ko ma ba ta Turawa ba ce. Idan har gwamnati wata tsinko wani laifi cikin ta, to za ta yi da ita. Da haka ƴan uwa, mu kiyaye kuma mu kwana shiri. Wai kashe waɗannan organisation ba ku da aka ta ba da aka da aiki cikin ta aka kore, an kore wannan. A'a, in an ga cutar, in aka bar ta, za a yi cuta war ta hitakun kudai, za a iya cuci ƙasa gaba ɗaya a ciki. To saboda haka ya samu ni wannan bidiyo na shaida mu ƴan uwana ƴan Nijar, kada ta faru kuma mutum ya ce a ran masu na an kai, saboda wani bai tashi kyamar gwamnati sai lokacin da doka ta kaya kan shi. To doka tana ishahuwa kowa. Don haka ƴan uwa, mu kiyaye yau, mu kiyaye gobe, kuma mu mai da hankali akan ƙasar mu Nijar, mu ba shugabanni goyon baya 100%. Hakan zai sa a ci nasarorin da ake nema insha Allah. Assalamu alaikum.